Ji an masa sallama. Da aka yi masa sallama, sai aka ce ka haɗa da aikin laisa laha min dunillahi kashifa da kake da shi, shine zai buɗe waɗancan duk ayyuka da kake yi guda kaza. Mukan ba da aikin kashfi a wannan gida, wato dan yadda zaka daɗa samun yaƙini akan abubuwan da ka sa gaba. Wato kaga ana baka labarin abu ƙiri da muzu, abun sai ya baka mamaki, sai ya ƙara maka imani, sai ya ƙara maka himma. Naga aikin da muka ba da na kashfi na ƙarshe ƙarshen nan, na ga wani a comment section yana cewa abubuwan da ya gani ɗin abun dole a cewa aikin sai wanda ya daure, saboda yayi gane gane. Again, daga ƙasan America sai aka daɗe mun magana akan aikin. Wani ɗan uwa ya ce shi yana yin wasu ayyuka na gidan nan, ya lissafa min su, ya ce to sai aka yi bayan yayi wani aiki ya ɗan kwanta, sai ya ji a zahiri ya ji an masa sallama. Da aka yi masa sallama, sai aka ce ka haɗa da aikin laisa laha min dunillahi kashifa da kake da shi, shine zai buɗe waɗancan duk ayyuka da kake yi guda kaza. A ƙasar waje ne yake, ya san shi kaɗai ne a inda yake, ba kowa. So kuma bai ga kowa ba, amma dai ya ji an masa wannan maganar bayan ya kwanta. So ƴan uwa, abin da ake so yaƙini, wato sakankancewa da wanda zaka yi mu'amala da shi. Shi wannan aikin zaka ɗauka, kai da Allah ne za ku yi mu'amala tabaraka wa ta'ala. To ka dinga kallon haka, kana kallon girman Allah, kana kallon me ya faɗa akan abu, so zaka dinga ganin ijaba, zaka dinga ganin ijaba. Amma in kana da raki, kana da garaje, da saurin karaya, to zaka dinga samun faɗuwa. Na gaya muku ran nan zan yi aiki na Laɗifu, ko nace ko Laraba ko Alhamis, nace zan yi aikin. Wallahi tallahi, ina gama aikin, ina gama aikin na ga ijabar da nake so. Alhamdulillah. Na gaya muku aiki yana da ƙarfi, so a yi da gaske ƴan uwa. Wannan aiki ne na kashfi, wato idan kana yin sa za a dinga gaya maka abubuwa, yi kaza, bar kaza, za a dinga hanga ma abu kaza zai faru, misali ga matakin da ya kamata ka ɗauka. Ka dinga ganin abubuwa dai na mamaki sosai da sosai da izinin Allah. Kuma wannan abun ba wani abu zaka yi ba, sunayen Allah zaka ja da ya ce kar mu roƙe shi da su, don ku gane waɗanda suke musun irin waɗannan abubuwan ba su ɗanɗana ba ne, ba su gani ba ne, amma gaske ne. Sunan Allah ne zaka ja, ba sunan wani ba. Sai ka ga kaza, ka ga kaza, ka ga kaza. To wanda bai san abu ba sai ya dinga gaba da shi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala ma tawfiqi illa billah. Sunaye ne guda biyu: ismul jalala, ismul azam, wanda kowane suna yake shigansa, sunan Allahu. Suna na biyu kuma sunan nuru, Allahu nuru samawati wal ard. To wannan sunayen guda biyu su zaka haɗe kai lazumin su: ya Allahu ya nuru, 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 ya wai kana ja, kana ja, ƙafa 12,000 zaka ja, ƙafa 12,000 zaka ja. To in ka ja shikenan, to zaka dinga ganin abubuwa na mamaki, zaka dinga gani. Ka dai gaya mana. Allah ya datar da mu. Wassalam.